والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan dare na Lahadi a masallacinmu na Juma'a da ke Gombe Line, masallacin a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa. Muna wannan karatu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah jikan iyayenmu da kakanninmu da manyan malamai da suka yi aiki don ci gaban musulunci a duniya baki ɗaya. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, ya yi masa kariya, ya taimaki dukkan masu taimakawa don ci gaban addinin musulunci a matakai daban-daban, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi. Muna addu'a gaba ɗaya Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 8 ga watan Shaban 1445 bayan hijira, daidai da 18 ga watan 2, 2023, kamar yadda ake kadara haihuwar Nabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, da 24, da 24. Alhamdulillah, yau muna darasi na 92, kuma muna addu'a Allah ya mana taimako, ya yi mana kariya. Mun karanta babi, babi, babi da yawa. Babi na aƙida daga farko-farkon littafin. Mukan karanta babi, babi da suka shafi ibadat. Muka kazo muka karanta babi, babi, babi da suka shafi mu'amalat. Gashi yau ma mun shiga wani babban rukuni, ko za mu shiga babban rukuni daga cikin rukunonin mu'amala, gidan iyali. Dama a cikin mu'amalat, in aka ce aure ko kasuwanci, to a nan ne abubuwa suke, kuma suna haifar da abubuwa masu yawa. Saboda haka babin aure yana da abubuwa da suka rataye da shi da yawa. A maimakon a ce da aure, da saki, da idda, da takaba, da zihari, da idda, da ciyarwa, da shayarwa, da kaza, ai ta faɗa, sai ya ce babun nikahi wa ma ya ta'allaku bih, babin aure da abin da ya rataye da auren. Kenan abubuwa ne masu yawa. Kamar can a cikin risala ta Abu Zaid al-Qayrawan, da ya zo gun kasuwanci ya ce babun fil buyu'i wa ma shakala al-buyu'a, babin kasuwanci da abin da ya yi kama da kasuwanci, kamar su ijara, mudaraba, qirab, jingina, musaqat da sauransu. Muna tare? Ta saboda haka Wannan babi, kowane babi muhimmi ne a shari'a, amma a gaskiya babi mu'amalar auratayya girmansa ya kai girma, matsayinsa ya kai matsayi, darajarsa ta kai daraja. Domin nan ne ake fatan samun zurriya ta ƙwarai in an yi aure. A haifi ɗa ba aure a yi tsammanin alheri, wa zai masa tarbiyya balle ya samu alherin? Saboda haka mu ba da muhimmancin gaske ga wannan babi. Ina faɗa mana tsakani da Allah, da wannan babi da babin da ya shafi kasuwanci da abubuwan da suka rataya gare su, waɗannan babi guda biyu, idan da mutum malalaci ne ma to ya wartsake. Idan mutum baya nazari to ya tashi ya dinga yi. Idan mutum yana fashi to ya daina. Idan mutum a kwance ke ya tashi ya zauna. Idan a zaune ke ya tashi ya tsaya. Aiki sabo. Jama'a kuna ji na? Ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafi gidanka, ya shafi 'ya'yanka, ya shafi mahaifa, ya shafi dangi. Inda kana jin karatun a jihadi ne can a wani gari ne za a yi watakila, ko kuma ka daɗe baka ga an yi ba, to yau karatun na cikin gida ne. Ina fata ana fahimta, karatu ne da muke gogayya da shi kullum. Allah sa wannan shimfiɗa ta fahimtar da mu abin da muke nufi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam shi kadai daga yumɓu. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin ghaibu, ya san abin da yake nufi. Bai bar annabi Adam alaihi salatu wassalam shi kadai ba, sai ya halitta masa mata tare da shi. Don me? Don manufa ita ce a raya duniya. Da me? Da noma, da kiwo, da gidaje, da gine-gine, da kamfanoni, da hanyoyi, da masana'antu, da motoci, da jirage na ruwa da na tudu da na sama. Idan da annabi Adam shi kaɗai na alaihi salatu wassalam, haka zai gama rayuwarsa ya bar duniya. Ko ana haihuwa ba mace, ko ana haihuwa ba namiji. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ya ku da kuka imani da Allah, ku tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halitta wa wannan ran wato matarsa, wato annabi Adam kenan, aka halitta masa matarsa daga jikinsa, daga ƙashin haƙarƙarinsa. Daga nan ne da annabi Adam da Hawwa alaihi masallatu wassalam, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya yada maza da yawa, mata da yawa daga mutum biyu. Da ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da sunansa, don Allah ba ni kaza, don Allah kar ka yi kaza, kuna magiya da sunan Allah. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai kiyayewa ne ga ayyukanku da maganganunku da kuma niyoyinku. Na'am. To anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi muhimmancin aure inda yake cewa Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Daga cikin ayoyin Allah, ya halitta muku matanku tare da ku don ku nutsu zuwa gare su, don ku nutsu zuwa gare su. Ina nutsuwa ga gauro? Ko akwai? Babu nutsuwa ga gauro, ko ba haka ba? In ji Allah ya ce litaskunu ilaiha. Kaga ita ma litaskuna ilaika. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya muku ƙauna da tausayi. Ƙauna da tausayi. Ƙauna, kana son ta saboda kaza. Tunkahu mar'atu li arba'in: limaliha wa lidiniha wa lijamaliha. Tunkahu mar'atu li arba'in: lijamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, fadhfar bi dhati ad-dini taribar yadak. Mutane sukan yi aure don abu huɗu: saboda kyanta, dukiyarta, dangantakarta, addininta. Amma kai wanda ka gane, fadhfar bi dhati ad-dini, wanda ka gane fa kai ka samu rabauta da mabucin addini, ita tafi ta yi mai addinin ta hada duka, ga addini, ga kyau, ga nasaba, ga kuɗi, ko ba zai haɗu ba kaji? A to, amma idan ka ɗau wacce ba addini, to ai ka samu matsala. Ina fata an gane. Saboda haka idan aka samu matsala, mawadda ta ragu saboda kaza da kaza, da kana son ta saboda kaza, yanzu kuma Allah ya mata jarrabawa. Ko Allah ba jarrabawa? Jarraba mijin ya jarraba matar. Wataƙila da kafar ta biyu, Allah ya mata jarrabawa, yanzu ta zama gurguwa. Ko ba zai yi ba? Soyayya za ta ragu ko ba za ta ragu ba? A ka faɗi gaskiya mana wannan. To sai aka ce wa rahma. To yanzu tunda ka ga abin da ka aure ta saboda shi ya ragu, to yanzu kuma ka tausaya mata, in ji Allah. Sai ka tausaya mata, ka ce yanzu wannan baiwar Allah don ta samu larura, ‘ya'ya bakwai ina za ta kai su? Ka kore ta, ta kai su gidan waye? Sai ka zo tausayi ya shiga, ya ƙaru kenan za a ce. Jama'a, muna ji ko ba ma ji? To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce aya ce ga mutane masu tunani, banda marasa tunani. Liqaumin yatafakkarun. Allah sa muna tare. Ana kwadaitarwa da yin aure amma da sharuɗa, kamar yadda za mu gani a littafin mu insha Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, ina kuke? Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure yayi aure. Ɗaukar ɗawainiyar aure, ka san dai ko ba a faɗa ba, ɗaukar ɗawainiyar aure ai akwai sadaki ko akwai tufafi, akwai gun zama. Gun zaman nan naka ne ko za ka iya biyan haya? Amma ka ce kai baka da ɗaya, a to ba da kai ake ba. Kai naka azumi za ka yi ta yi. Eh, ai ba bar kowa ba, kowa an masa mafita. Wanda yake da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure ya yi aure. Fa innahu lahu wija'un. A Wa in lam yastati, amma lam yastati fa alayhi bisawm.
أغض للبصر.
Domin shi auren, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Aure ya fi sa rintsa ido, aure ya fi sa wato kiyaye al'aura kar ta shiga haram. Aure ya kiyaye wannan. Faman lam yastati, wanda ba shi da ikon aure fa, ga nasa, fa alaihi bisawm, ya riƙa yin azumi. Fa innahu lahu wija, domin shi azumi garkuwa ne gare shi, zai hana shi aukawa cikin sha'awa balle ya shiga haram. Jama'a, an baiwa kowa nasa ko ba bayarwa? Akwai wanda zai ce shi ba a faɗi nasa ba har yanzu? To kaga wanda duk ba shi da ikon yin aure, ba ba shi mafita ba jama'a. To ya je ya ce shi sai ya yi auren ko ba shi da iko? Haka aka ce? Kowa ya yi abin da Allah ya ce ya yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi, zai samu mafita. Yana roƙon Allah yana azumi, yana roƙon Allah yana azumi, Allah zai masa mafita. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, duk abin da muka gani a duniyan nan aure ne. Ko me aure ne, sama da ƙasa, sanyi da zafi. Wannan lantarkin mai magana ko mai haske aure ne. Wayar idan guda ɗaya ce ba za ta yi haske ba, za ta yi murya ba, sai an sa positive da negative. Sa aure kenan. Ina fata ana ganewa. Tsirrai da muke gani, bishiyoyi, wa arsalnar riyaha lawaqiha, muka aika iska mai barbara ta ɗauki furen wannan ta kai wa wancan. Barbara, namiji da mace sai barbara, a samu ‘ya'yan itatuwa masu kyau, kamar yadda ake yi wa dibino kilili. Ko ka yi ko ba ka yi ba, Allah zai turo iska ta ɗauka ta kai wa macen ta haihu. Dabbobi haka suke, tsuntsaye haka suke, ƙwari haka suke. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kuma kowane abu mun halicce shi biyu. Akwai abin da ba shi da mata ne? Babu. Don kuwa azantu Allah yayi haka, la'allakum tadhakkarun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. To kaga ashe ba dan adam ne kawai aka yi masa namiji da mace ba, kulli shay'in. Ina fata an gane. To jama'ar musulmi, neman aure yana da ƙa'ida. Ba kawai ga yarinya tana tallan doya da kwai a tasha, magana ta ɓaci ko? Ina ma islamiyya, ina karatu, a tasha ya ganta. Tunda a tasha ya ganta kan shi ma ai a tashar yake. Kawai ya kama magana da ita wai zai aure ta. Wallahi wata musiba da take faruwa a yau, a duniyar yau, a cikin wasu musulmi, wai mutum ya je ya daidaita da yarinya akan maganar aure, uwa bata sani ba, uba bai sani ba, baffa bai sani ba, wa bai sani ba, kani bai sani ba. Kai, akwai ma labari da ya inganta cewa wasu 'yan makaranta suna aure a aji, a aji sai su yi aure. Don Allah wannan musiba ina za mu kai ta? To fa an kama hanyar lalacewa, kuma ka hanya ce irin ta yin shi'a. A to dan shi'a da zai auren mako ɗaya ko kwana ɗaya ko awa ɗaya, to.
Ai irin lalata harkar maganar auren ne ya jawo haka. To aure neman sa akwai ka'ida. Dole kana son ka auri diyar wane da ka ji labari ko ka ganta a makaranta aka ce diyar wane ce, ka je ka nemi izinin babanta ko waliyinta. La'alla ya an riga ka, wani ya riga har an mata miji, ai baka da labari. To idan ka tambaye su aka ce an mata miji, ba sai ka fita bakinka alaikum ka ci gaba. To idan ka kama nema ba tambaya, watakila an mata miji, to me hikimarka? Idan ba a yi mata miji ba, uba ya ce to za mu yi shawara, za mu yi tunani. Ba wai kawai to na yadda uban, kai ma kana da abokan shawara. Ba ba kawai ake aure ba, don abu ne ake so a yi shi har mutuwa. Ga bubu kamar fire brigade wai an ba shi aure. Yaushe kuka zauna kuka tattauna? Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wanda kuka yadda da addinin sa ya zo muku da ɗabi'arsa, kaga addini da ɗabi'a, addini aqida mai kyau ga ibada, ya samu ɗaya. Khuluquhu, ɗabi'unsa ba wani akwai addini akwai aqida gangariya, amma matansa na 12 kenan, na dozin zai nema da ya aura ya saki. Wannan yana da ɗabi'a mai kyau, in aka sako yayansa zai ji daɗi. To kai in kana so ka samu mijin ƙwarai ga ‘ya'yanka, ka yi bincike. Shi ma mai aure yana so ya zaɓa wa ‘ya'yansa wacce za ta haife su, wace ce za ta haifa masa ‘ya'ya, ya zaɓa, ya ɗabi'u, ya addini, haka ake yi. Shi kenan an yi aure, an yi saki, ta dawo gida. Wannan irin abu ne haka? Mu lura da kyau jama'a. Insha Allah ta'ala za mu karanta littafin nan har ma yadda ake neman aure, yadda ake hira. Ka san wani saurayi fa bai san ma amfanin hira ba da budurwa. Bari in gwada muku in na ga dama kenan, don mun sa muku saba sai kun biya. Samari wasu ban san yadda ake hira ba, kuma wasu ban san ma amfanin hirar ba. Don baka sani ba, gashi yadda ake hirar shine bayan ka nemi izini, an baka izini, a ce ka je Allah ya daidaita ku, to sai ka nemi aƙalla kar ka je gunta daga kai sai ita. Eh, aƙalla akwai muharrami, muharramin ka, ma'ana ɗan uwanka ko a babban abokinka, ita ma a haɗo ta da wani da ko da wata mai hankali, mai hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutum ya kaɗaita da mace ba muharramarsa ba face shaiɗan ne na uku. Su nawa kenan da? To shaiɗan na uku. Kana ji ko baka ji? To in an zo irin wannan hira, me ake faɗa, me ake tattaunawa, nawa za ku biya?
Fi sabilillah. Abin da ake tattaunawa shine yanayinta, ka fahimce ta, irin ɗabi'unta, irin maganganunta, ta fahimci naka, irin maganganunka da tarihinka, ka fahimci nata, ka fahimci yadda gidansu yake, ta fahimci yadda gidanku yake. In kana da mata, yaya zaman gidanka yake? In ta taɓa aure, bazawara ce, yaya aka yi ta fito? Ka gane wannan kakkaf, ita ma ta gane naka kakkaf. Idan kuka ji tun daga gun ba za ku iya zama ba, to kowa ya kama gabansa.
Ba wani bata ko lokaci.
To amma mutum ya je bai san ma me je yi ba, waya kawai za su ta bugawa, ina ta ina sacin suna kaza. La wawa bai iya taɗi ba. Ai taɗin amfaninsa kenan. Idan tun daga farko ma kuka fahimci cewa kai, ɗabi'a irin wannan ba zan iya ba, mijin ya fahimci, shi mutumin ya fahimci haka, ita kuma ta fahimci ɗabi'ar sannan ba zan iya ba, to kowa ya kama gabansa. Idan kuma Allah ya daidaita ku, ɗabi'unku suka dace da na juna, sai a ci gaba. In aka sake dawa taɗi kuma haka, a kawo wani chapter, a ci gaba, a kawo wata chapter, a yi ta yi, a yi ta yi. Maganan makarantarki, a ina kike yin makaranta, aji nawa, a aji na nawa kike yi, suwaye malamanku? Ah, kaji kai. Sannan kuma ana yin kyauta saboda me? Saboda ƙarin soyayya da ƙarin danƙon zumunci. Shine wa suke cewa, shin kyautan nan in an zo sa sadaki za a yi total hadda ita? Wasu ma suka ce eh, hadda wannan kyautar. To shin idan aka ja kamar da wasu ke shekara da shekaru ana nema, an yi ta toshi, an yi ta toshi, wai idan wani ya zo ya ɓata aka haɗa shi auren aka baiwa wani, zai ce a bashi kayansa? Wai in ba ƙira ko kuwa zai ku yi karatu, ku karanta fikihun musulunci, kwa iya taɗi da budurwa, kwa iya taɗi da bazawara, kwa san yadda za ku zauna da ita a gida. In Allah ya ba ku ‘ya'ya, kwa san yadda za ku yi masa tarbiyya. Bari mu bar ku haka a nan. Insha Allah ta'ala sai mu ci gaba da karatun littafin kafin mu samu wata gaba kuma. Amin. Kun ga wurin babun nikahi wa ma ya ta'allaqu bih. Babin aure da abin da ya rataye da shi. Malam ya ce yundabu lil muhtaji ma amnil anat ذي أهبة تزويج بكر لاعبت. Yundabu, ana so, lil muhtaji, ga mai buƙata, tazwiju bikrin. Yundabu lil muhtaji tazwiju bikrin, ana so ga mai buƙata in zai yi aure ya auri budurwa, ma amni la'anat, amma idan aka amincewa tsoron zina, ka yi tsoron zina, ana so ka yi aure. La'abat, wacce za ta yi wasa da shi, shi ma zai yi wasa da ita. Tana ƙuruciya, shi ma yana ƙuruciya. La'abathu wa la'abaha. Wannan kuma ya samu asali ne Daga hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal nakahta? Jabir, kai aure ne? Qala na'am, ya ce eh. Yace a bikiran am thayyiban, budurwa ko bazawara? Qalat qala thayyibun, ya ce bazawara ce. Qala sallallahu alaihi wasallam, halla bikran, ina ma da budurwa ce, tula'ibuha wa tula'ibuka, kai wasa da ita ta yi wasa da kai. Ya rasul, qultu ya rasulullah, sai Jabir ya ce, ya manzon Allah, qutila abi yawm Uhud, dalilin auren bazawara da na yi an kashe babana ne a yaƙin Uhud. Wa taraka tis'a banatin, ya bar ƴaƴa mata guda tara. Fakarihtu an yajma'a an ajma'a bainahu tara tare da wawuya ‘yar uwarsu, tare da wawuya ‘yar uwarsu, in budurwa nan bazawara. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, asabta, kaci kaci, mana ka samu daidai abin da kai haka ake so. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisin. Kuna ji jama'a? Kaga kenan wannan ya nuna mana cewa in ana son tarbiyyar yara, matuƙar ana so a yi aure, sai a auro mai hankali fiye da su. Mun gane ko mu gane ba? Sai ya ce, wal wajhu wal kafu bi ilmin yunzaru wa khutbatin fi khidbatin wa yuzharu. Wal wajhu wal kafu bi ilmin yunzaru. In aka zo za a dubi mata da za a yi aura, a dubi hannunta, tafin hannu zai nuna lafiya ko rashin lafiya ga masanin hakan. Walwaja, fuska za ta nuna kyau ko rashin kyau, domin kana son wacce za ku zauna cikin soyayya. An yadda a dubi fuska da tafuka. Kuma wannan yana da hujjoji da yawa a cikin shari'a, domin annazar ilal makhtuba ya zo a cikin shari'a, a dubi wacce za a aura ya zo a cikin shari'a. Bayan an hana ya kakaɗe ta da ita, amma an yadda ka iya duban ta. Wancan hani Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithahuma shaytan. Wanda ya imani da Allah da rana a ƙarshe, kar ya kaɗe ta da mace, falyaf'al. Wanda ya tashi neman aure, idan yana da ikon ya dubi abin da zai sa ya aure ta, me zai sa ka aure ta, yanayinta, kaza ɗinta, falyaf'al, to ya aikata hakan. Amma fa mu sani, ba a duba sama da waɗannan abubuwa da aka ambata guda biyu. Sai aka ce, shari'a ta ce, idan kana so ka ga abin da ya fi wannan, sai dai ka sa wata mata da ka yarda da ita ta duba maka ita, da yake akwai inda ya halatta ta gani ita, amma kai bai halatta ba. Sai ta duba maka, sai ta baka labari. Jama'a, muna ji ko? Idan aka yi haka ya halatta. To haka ma ita matar, da yake akwai abin da ba za ta kwalkwale a jikin miji ba, za ta iya sa wani miji Wani yayanta ko kaninta ya ba ta labarin wannan mutumin, ina shi namiji ne. A cikin wani hadisi, arshada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Mughira ibn Shu'ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mughira dan Shu'ba ila ru'yati khadibatihi, zai auri mace, ya ce Mughira aje a duba min ita qabla al-khidbati, kafin khidba, wato a duba wato auren da zai yi, lima fi nazari min fa'ida, don ganin akwai fa'ida ciki, wa hiya salahu li halil zawjaini, domin yana sa wato kyan halin ma'aura biyu, wa tahqiqul ulfa, da kuma tabbatar da zaman tare, wal mawadda, da ƙauna, bainahuma, tsakanin, haisu qala annabi sallallahu alaihi wasallam: unzur ilaiha, unzur ilaiha fa innaha ahra an yu'dama bainakuma. Ka dube ta domin shine mafi cancanta da zai dawwama tsakaninku, zai dawwama ba tare da an yi saki ba. Aka lulluɓo maka mata baka san irin ta ba, aka ce an baka, ita ma ba san irin ka ba, aka zo aka ga juna bai yi ba, za a zauna ko za a rabu? To an yadda, shari'a ta yadda, amma kuma kamar da muka ce, sai a duba iya inda shari'a ta ce a duba, ko kuma a sa wata ta duba maka, ko kuma ita ta sa wani ya duba miji. Yayi wa khutbatun fi khutbatin bi ilmin yunzaru, wal wajhu wal kaffu bi ilmin yunzaru. Fuska ɗin nan da tafuka da ilimin ta za a duba, ba wai ta shagala tana wani aiki kana kallon ta, kana kallon, kana satar kallo, kha'inatul ayuni. Bi ilmin yunzaru, bi ilmiha aw bi ilmi waliha, ba da satar kallo ba. Waye faɗa? Shari'a. Bi ilmin yunzaru. Wa khutbatun fi khutbatin wa yuzharu, kuma wa yundabu, can da ya fara maka, wa yundabu khutbatun fi khutbatin, ayi khutba a wurin khutba. Me khutba? Kamar yadda muka san yadda ake khutbar juma'a, in za a fara neman aure: alhamdulillahi alladhi kaza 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 kaza, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To kai gaye baka iya salatin annabi ba ne. A wurin neman aure, fi khidbatin, wa khutbatun fi khidbatin, ayi khutba a wurin neman aure. Ko ba gane ka kaza ka magana da ita, me zaka fara faɗa? Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikaha wa harrama az-zina, alhamdulillahi alladhi khalaqani wa khalaqaki wa khalaqa kulla zawjin kaza kaza kaza.
Allah ya biya.
To sai a ce ka fara neman aure da hannun dama da kafar dama. Wa yuzharu, kuma in an zo daura auren a bayyana shi, ana son a bayyana shi. Me daurawa? Wa yuzharu, ij'aluhu fil masajidi, ku sanya shi a masallatai, za a samu mutane masu yawa su samu su zama shaida. Sai addu'a tsakanin miji da mata: barakallahu fika wa barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Haka ake faɗa ango da amarya. Kai in ka haɗu da shi me kake cewa? To da Hausa ma yayi hakan ma. Allah ya ba ku zaman lafiya ko? Ba a faɗa haka? To ana cewa barakallahu laka wa baraka fikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Yayi wajaza fil aqd bi kullin an yara kullam wal istimta'u hasha dubura. Wajaza bil aqdi li kullin an yara. Bil aqdi, da ƙulla aure, in aka ƙulla aure, jaza, ya halatta, li kullin, ga kowa Miji da mata. An yara kullan, kowa zai ga dan uwansa. Yanzu da ba an hana ba, yanzu kan ko ina ko ina an riga an daura aure. Ba wai an ce an baka amma ba daura ba, ko an ce ci gaba da nema, ko an ce ka gyara ɗaki, ka ce wai tun daga lokacin ta zama matarka. Yaushe aka yi siga an aurar maka aka ce an karɓa? Ba yi ba. To wannan siga ita ce kulla aure. To ba a yi ba, wasu suna wasa sai a ce wai tunda an ce in gyara ɗaki ai an bani kenan, saboda haka matarsa ce wai daga yanzu. To in ka mutu za ta kaba kaji? To za ka gaje ta kaji? To ba matarka bace yanzu, alkawari aka yi. Ku gane da kyau, in aka ɗaura aure ya halatta kowa an yara kullum, kowa ya ga ɗan uwansa. Wal istimta'u, kuma ya halatta kowa ya ji daɗi da ɗan uwansa. Hasha dubura, banda saduwa ta dubura, banda saduwa ta dubura haramun ne. Hasha dubura, banda istisna'i ne mun yi anahu ga masu zuwa. ولم يجوز لخاطب أن يخطب مخطوبة إلا لفسق حجبا. Mai neman aure bai halatta kudu ba gare ta akai tarakuni akai taƙarubi, wanda duk ya riga ka aka yi wata hikimar bayani cewa kai kam, don ya halatta mutum biyu uku su nemi auren ko fiye da haka, amma ana so kafin a tantance ne, ba irin da wasu ke ba a kasa matsaya, kowa yana yi bai san matsayinsa ba a shekara da shekaru, ba kyau. Yanda ake yi shine wani ya zo ya ce iya son izini zai tattauna da wancan ka, to bari mu shawara. An yi shawara an gama, ce to mun daidaita ku, Allah daidaita ku, ka tattauna da ita. Wani ma ya zo haka, wani ma ya zo haka, kafin ku yi shawara ku ga wa ya fi, kafin ku yi shawara ku ga wa ya fi, ya halatta. Da kuka shawara ku ga wanda ya fi, sai ku kira shi, ku kira saura, ce to kun ga al'amarin nan dama duk yadda aka yi dai matar miji ɗaya ce, ku yi haƙuri. Ah, ba za a faɗa ba, ba Allah ake bi ba. Ku yi haƙuri, Allah ya ba ku daidai da ku, ya ba ku rabonku. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. Ko da mace da miji aka rabu, kowa Allah zai ba shi rabansa. Sai a ce kai kuma ka je ka gyara ɗaki ko ka je ka gyara gida. To tun da aka yi haka sunansa tarakuni, amma ba a ce an bashi ba. To daga wannan ka je ka gyara ɗaki ko ka tanadi sadaki ko kuma wata magana mai kama da an bashi amma ba ƙarasa ba, to haramun ne wani ya zo shiga wurin kuma daga wannan maganar. Shine lam yajuz li khatibin, bai halatta ga mai neman aure an ya khatuba, ya nemi auren makhatubatan, wata wacce aka yi mata tarakuni da wani miji, illa li fisqin hajaba, sai dai fasikanci ne ya kare shi. A to nan a shiga, an riga an ce ya je ya gyara ɗaki ko ya yi gida ko ya kawo sadaki ko ya je ya nema ko ya je ya yi kaza ko kawo kaya bisa al'adan wasu garuruwa ko. Sai aka ce to wannan an masa tarakuni, sai aka ce a fasiki ne fa, yana shan giya, yana shan taba, yana zina, yana ko yana liwaɗi, ko yana cin riba, ko yana cin rashawa, ko yana sata, ko miyagun ayyukan nan dai, kuna ji, ko ɗan shi'a ne yana zagin sahabbai. Zagin sahabbai ba fasikanci ba ne? Ai to rashin sallah ai ya fi komai muni.
Ba a ganinsa a ko'ina iya wurin ibada. To a nan ya halatta wani mutumin kirki ya shiga. Ya shiga don a ɓata wancan ɗin. Amma tsakanin mutumin kirki da mutumin kirki, an yi tarakuni da ɗaya, kar ɗaya shiga. Tsakanin fasiki da fasiki, in an yi tarakuni da ɗaya, kar ɗaya shiga. Duk fasikai ne to. A bas ɗayan da aka fara da shi, a yi da shi. Jama'a, muna tare? Illa lifisqin hajaba وهي على خطبة زوج الأول فيفسخ الثاني إذا لم يدخل وهي على خطبة زوج الأول. Idan aka riga aka ɗaura aure, an yi tare da wane, kawai ba fasiki ba ne, kawai wani sai ya zo ya shiga, ya nuna fin ƙarfi, saboda yana da ƙarfi. Kun gane? To da ya shiga sai rinjaye su, rinjaye uwa ya rinjaye, har aka ɗaura aure. Kuna ji? Aka ɗaura aure, to wancan da aka rinjaye yana kallon ikon Allah, aka ɗaura aure, aka kai mata gidan wancan miji. Kuna ji? Sai a ce in ya sani wancan ɗin, to an yi haram, amma auren ya yi. Wa ya tahallaluhu, ya ce da Allah, kaga dai ka riga ni farawa, kuma gashi dai Allah ya sa da ni za a yi, ba da kai ba, kuma ka san komai sai Allah ya yi, ya kawo tauhidi wannan. Ya ce to ka halatta min, ba na kamar ka yafe min kenan. Idan ya ce to je ka, Allah ya ba ku zaman lafiya, na yafe, ba masa laifi ba ne? Shi kenan sai ya tafi, ya yafe. Idan kuwa ya ce wa abin da kai min ɗin nan, ai ba zan yafe ba, to ya za a yi? Falyastaghfirillah. To shi wannan ya je ta neman gafarar Allah, amma dai aure yayi. Ku je ku duba Askari, bayanan ku suna nan. Kuna ji ko? Wa yufsakhu thani idza lam yadkhuli, bai san da ita ba in an riga ɗaura aure, kamar yadda za mu gani, aka ɗaura aure da wannan da wannan, zatul waliyyaini misali. To wannan da aka bashi aure, shi aka fara alƙawari, amma wannan shi aka baiwa. Wa yufsaku thani, sai a bata wannan, idza lam yadkhuli, mutakar bai san da ita ba. In bai san da ita ba, da mata ka zawjatil mafqudi ma'a darbil ajal wa iddatil faqdi wa talwi min hasal. Haka ka zawjatil mafqudi, kamar matar wanda aka rasa shi, ma'a darbil ajal. Wani ne yana tare da matarsa, ya ɗauki Ghana must go ɗinsa ya yi kudu ko arewa? Kudu ake yi ko? Ya yi kudu, aka bi, aka bi, aka bi, ba labari. Bawan Allah ya tafi nema, amma a garuruwan musulmai ne. Akwai bambanci tsakanin garuruwan musulmai da garuruwan da ba na musulmai ba.
A Malikiya. Aka duba, aka duba, ba labari. Mata ko mata ta ce ba za ta iya zama ba, ta kai ƙara gun alƙali. To ko kwana nawa ta yi ko shekara nawa ta yi, kafin alƙali ya sani, ba za a yi la'akari da haƙurin da ya baya ba. Sai a ce daga yanzu mun ba da lokaci shekara 4, in zai yiwu, in ji mai Muktasar, in zai yiwu. Ɗan zama shekara 4 yanzu ga mace, rayuwa da mu'amalar auratayya yana da wahalar gaske. Yasa Shehu Khalil ya ce in amkana zalika, in haka zai shekara 4 ana neman, ana neman sa, ana neman sa, aka yi sa aka samo shi, ko a ɗauki matansa a kai masa, ko kuma ya dawo dole. Abin da suka kashe a wannan shekaru duk a kansa zai biya. Ina ji? To da aka nema, aka nema, aka nema har shekara 4 ta ƙare, ya yi haƙuri an zauna. Shekara 4 ana nema. To shekara ƙare. Allah shi gafarta malam, mata ta je gun alƙali. Shekara 4 ta ƙare, mai gida bai dawo ba, ba mu samu labarinsa ba. Sai alƙalin musulunci ya ce, na kashe shi daga yau. Ki je ki takaba. Shi mutuwa ta hukunci, ba mutuwa ta haƙiƙa. Shi kenan, je ta yi takaba wata 4 da kwana 10, daga nan ta yi aure. Idan ta yi takaba, ta yi aure, kafin ta tare a gidan mijin sai ga miji. Fa huwa ahaqqu. Shi ta dawo. Ta dawo. Idan kuwa ya dawo ya samu ta tare har abin da ita, kucewa sabon miji. Miji. Ta kuce tsohon miji ta ga sabon miji. Tare? Amma wannan kisa da aka yi wa mijinta a rubuce, ai ba hakika ba ne. Saboda haka an kashe shi kawai don ta yi aure, ba za ta iya zama ba. Saboda haka kisa ba za a raba gado ba. Sai dai abin da zai lalace, shari'a ta sai da shi a ajiye kuɗi, in kuɗi ne. Abin da duk zai lalace, masa abin da zai hana shi lalacewa. Yaushe za a raba gado? Sai duk sa'o'insa sun mutu. Wasu suka ce shekara 60 ko 70. A'maru ummati ma bayna 60 wa 70. Ne kai 70 da yin. Ai yanzu ya kai shekara 70. Sai a ce a samu alƙali a ce, Allah shi gafarta malam, yau wani shekara 70, don ya ɓata yana da shekara kaza, yanzu kuma da ɓatansa shekara 70 kenan. Sai a ce, to yanzu bari mu sake kashe shi. Kisa na biyu don a raba gado. Wancan kisa don a yi aure, wannan kisa don a raba gado. Amma fa mu sani, da kisa na farko da kisa na biyu duk ba hakika. Wataƙila an kashe shi an yi aure, an kashe shi an raba gado, sai wata ya ce, "Assalamu alaikum." Ce wa alaikum assalamu, ba za a faɗa ba? Sai a ce, to kai mata dai ta kuce, miji ya sadu da ita. Amma gado wanda bai ci ba ya kawo. Wanda bai ci ba? Wanda ya ci ya ci halal, don dama shari'a ta kashe shi miji. Jama'a, muna tare ko ba mu tare? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan babi yadda na faɗa, ku tsaya ku bi shi da kyau. Za ku sha tambayoyi don abu ne da ya shafi kowa. Yawwa. Na'am. Muje. Na'am.
Ya tafi aka kai ƙara
In zai yiwu.
Sai ta ce ita
Yawwa.
Kuma ya abinci da komai abin da ya dace, ta ce ita ba ta iya.
Saboda mu'amalar auratayya daidai. Idan alƙalin musulunci Allah ya bashi dama ijtihadi yayi bincike, matan nan ba za ta iya zama shekara 4 ba. Shari'a ta biyo alƙali dama yayi ijtihadi ya yanke mata abin da ya daidai, ba sai shekara 4 ba. An yadda da wannan ijtihadin alƙali ne. Na ai babu auren tun da ya dawo. An yi aure akan aure. A yawa sadaki na biyu ta ci sadaki. Saboda haka a dawo mata da sadakinsa, a dawo masa da sadakinsa. Dama abin da yasa ake cin sadaki a saduwa. Saboda haka bai sada ita ba, a bai sadakinsa.
Yana kanta kenan dawo da shi, ba kan mijin ba?
A'a, kanta kai. Mijin na farko kan ai yana auren sa ma. Ita aka biya sadakin, ta dawo da shi. Na.
Ya tafi shekara 4, sai gashi ya dawo. To da ya dawo sai aka ce haƙƙin abin da duk yake bayan nasa nata to zai biya.
Zai biya komai ta kashe.
Sai zai biya.
To, a ta yi aure ko ba ta yi aure ba?
A
Da ya dawo kace?
Da ya dawo din ya same ta.
Ta yi aure ko bai same ta aure ba?
Ta mukaddara ta yi aure.
To.
To shi ne.
Mijin wancan ya sadu da ita, miji na biyu?
A to ni kalmar tambayar tawa, ni dai ina nufin
A dole sai na gane kafin ba da amsa.
Yawa ni abin da nake nufi shi ne idan an bincika an samu ya rasu.
Ya mutu.
Ya rasu. To shi ne in an zo za a raba gadonsa, za a fitar da wancan haƙƙi ne ko kuma ba za a fitar mata haƙƙi?
Haƙƙin me?
Eh.
Wacce matar da aka kashe shi?
Haƙƙin da yake kansa in zo zai biya.
Ai dama idan aka kashe shi tana matarsa aka kashe shi, ai za ta gaje shi.
Gashi bai dawo. Za ta gaje shi.
Kuma gane ba? To yanzu in an raba gado, in ya dawo ta kawo abin da aka bata, tunda wancan miji ya sadu da ita, maganan dawowa gidansa kuma babu.
Yawa, to haƙƙinta da yake kansa fa?
Haƙƙinta na me?
Da bashi da ta ci sai riƙe kanta.
Oho, kafi aha, to banta kuma da ta riƙe kanta, in bata yafe ba sai ya biya. In bata yafe ba kenan, amma in ta yafe shi. To yau kan sai gari ya waye. Sadaki, na'am. Na'am. Aure. A to ai kana ji ko mun sha bayanin nan. Wato fita daga khilafa yana da daɗi. Fita daga saɓani ya fi komai kwanciyar zuciya. Ga malikiya kar sadaki ya kasa ruwa dinar. Kuma ma idan muka duba yanayin auratayyar yadda duk mai aurarwa ya fi kowa wahala. Naira 100,000 ma da ake bayarwa me za ta saya?
Kuma an ce shaura, kayan ɗaki, namiji ne shine mai yi. To idan muka ɗauki sauƙi mu ce ko mai kabari ya yi, to gaskiya yadda ake ɗaukar auren wulaƙanta shin ya yi yawa. Saboda haka zai ci gaba da ƙara lalata masu aure, a ci gaba da saki ba iyaka. Kuma akwai hujja cewa kar ya kasa rubu dinar, to rubu dinarin ma nawa ne? Kuma ina koyi da manzo Allah muke sallallahu alaihi wasallam, nawa ne abin da ba da sadakin mata suka da 'ya'yansa? Ukiya nawa ne? Ukiya 12 a wani ruwa har da rabi. Ukiya 10 miliyan nawa ne? A koma sunna ɗin tsantsa, kawo miliyan 5 a ɗaura baka aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ya ce auren da ya fi albarka aisaruhu mu'na, mafi sauƙin ɗawainiya. To amma kana tsammanin miliyan 5 ɗin ko sama da haka ba sauƙi ba ne? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana ya saba ta? Sauƙin kenan. Saboda haka ba za ku saki ba in kuka san miliyan 5 kuke biya. Ka sake wata miliyan 5 ɗin ka sake ko mu gani. Saboda haka jama'a, idan mutum ya ce a ba da komai kankantar kuɗi, sai mu ce mu koma auren 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa. Ko ba za ka faɗa haka ba? Miliyan fiye da 5 in ka duba ukiya 11, 12, fiye da miliyan 5. To kaga abin da ake so kawai a yi shine, kana so a aure, eh, to ka tsaya ka nemi kuɗi. Ko kuwa uban ƴar shine zai maka tarbiyya shekara 17, wata sakandare shekara primary 6, sakandare 6, ko da islamiyya da waye, kafin nan ta shekara 6, nawa kenan? Kuma ya zo ya tashi mata aure shiga uku, wani ya sai da rabin rumfarsa zai auren 'ya'yansa. To in ya sake tashi auren kuma ya sai da rabin kenan. Saboda haka na san na sha faɗa, samari na san haushi na suke ji, na suna zumbura baki ce ka hana, amma wallahi gaskiyar magana ita ce kai ma yaya in kai yaya mata aka ce za a aura, amma kai uba kai za ka yi wahala, akwai matsala wallahi. Saboda haka ku yara masu neman aure, ku nemi da za ku yi aure. Jama'a kuma a sauƙaƙa wa juna. Da ake wahalar banza ɗin nan, a je a yi ta kashe kuɗi a banza marar amfani, me zai hana a tattara a tattara ya zama sadaki a shari'ance? Amma ga an kashe, an yi waye, an yi fati, an yi waye, an yi waye, kuɗi a banza an lalata su. Sadaki ya zuwa ce 100,000 kawai.
Malam, wannan akwatuna da kayan da kowa zai Zai iya siya sadaki.
Shi za a rage, shi za a rage. Eh, amma don me za a ba da shi? Ba za a ba wa uban ce kayan ɗaki da gado da waye? Don me za a mai da tsumo kara har yayin sai ya wuce daura auka akwati 17 da 20 da akwati mai da akwati mai fuka-fuki da akwati mai
Malam, duka kuma za bari a gidan mama. Ya tafi da har ba shi.
To uban shi me taimakon da aka yi masa?
An bar shi da
Saboda haka wannan tsumo karan za a rage. Yasa wasu sarakuna, Allah saka musu alkhairi, musamman irin na Kano da sauransu nan, suna yin doka ce kar akwati ya wuce biyu uku. Allah musu albarka. A sauran kuɗin a baiwa uban, a ce sadakin ne a saya mata kaya, uban ya samu sauƙi. Wallahi ne shari'a. Allah ta taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.